Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na fira da manyan malamai, musamman waɗanda Allah ya bawa baiwa. Yau ma kamar kullum muna tare da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Malami ne wanda Allah ya bashi baiwawaki iri-iri daban-daban, musamman waɗanda suke da ciwo irin na ciwon jinni da kuma waɗanda aka yi musu jifa da kuma kamu na maita. Duka wannan malami Malam Ibrahim Baiwa daga Allah yana ba da sirrika irin na waɗannan masu waɗannan larurruka. To yau ma Malam Ibrahim Baiwa daga Allah ya mana ƙarin haske musamman ga irin larura irin ta kamun maita da kuma ciwon jinni. Malam Ibrahim Baiwa daga Allah malami ne wanda aka haife shi a jihar Zamfara, kuma yanzu haka yana zaune a cikin jihar Kaduna a Rafin Guza. To Malam Ibrahim Baiwa daga Allah ya mana ƙarin haske musamman ga ciwo irin na jinni da kuma maita da jifa da dai sauransu. Kuma malami ne wanda yake ganin patients, ko in ce wanda yake ganin waɗanda suke da larurruka, musamman Asabar da Ladi. Malamin ya mana ƙarin haske, za ku biyo mu domin jin irin yadda muka tattauna da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Za ku ji daga bakinsa ya faɗi lambobin wayansa domin neman sa a kowane lokaci. To ku biyo mu domin jin tattaunawar mu da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, malami wanda Allah ya bashi sirrika daban-daban. Ku biyo mu domin jin tattaunawar mu da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ɗan asalin garin Kano ne, cikin jihar Zamfara. Kuma alhamdulillah, mahaifina Allah ya bashi iko ya mallaki gidaje kuma a cikin garin Gusau. So haka nan kuma musabbabin bayyana na a Allah sa ni ma gidaje ba gida ɗaya ba a cikin garin Kaduna a sanadiyyar aikin ɗan sanda. Saboda haka nan a kowane lokaci ba ni walaƙanta aikin ɗan sanda, domin su 'yan sanda su ne musabbabin sanadiyyar in zo wannan gari na Kaduna.
To malam, duk da malam ya tsinci kansa a aiki na tsaro, wato aikin ɗan sanda, malam a yanzu haka yana zaune a Kaduna ne kuma yana zaune a jihar Zamfara?
Alhamdulillah, ina zaune a garin Kaduna, kuma abin da yake faruwa shine duk abin da Allah Ta'ala ya ƙaddarta ya faru ga bawa sa sai ya faru. Shi wannan aiki da nake yi na ɗan sanda, su 'yan sanda su ne musabbabin na zo wannan gari na Kaduna, kuma nake ci gaba da taimakon al'umma a cikin wannan gari na Kaduna da kewayen Kaduna da Najeriya baki ɗaya, sai abin ya zo har da mutanen ƙasashen Turai.
To malam, kafin mu faɗa wannan fira gadan-gadan, za mu so mu ji malam wani ɓangare malam ya fi ƙwarewa akan wannan aiki.
Eto alhamdulillahi rabbil alamin. Gaskiya Malam Aliyu, idan nace maka ɓangare kaza na fi ƙwarewa na yi ƙarya, domin baiwan nan a jikina ne, Allah ne ya bani. Akwai abubuwa da yawa wanda sukan gagara ni, cikin ikon Allah in zo wannan abubuwan za su yi sauƙi. Domin yanzu kaga za a zo da mahaukaci yana ihu, kuma zan zo in masa aiki. Akwai masu ciro wata na kama iskokai, kuma da izinin Allah za ka ga ana samun sauƙi. To kuma wani abun irin gida da ake ba da tsoro, shi ma za mu je kuma muyi aiki a gidan kuma a samu zaman lafiya a gidan. Domin da yawa kaga wasu gidaje an gina sai kaga ana samun matsala. Ana ba da tsoro, bayan ka gina kuma ka tare sai gidan ma ya gagare ka zama. To shi ma da izinin Allah za ka ga an samu sauƙi. To abubuwan dai daga Allah ne, don wani aikin sai an zo mana shi sannan ma baiwa kuma take zuwa.
To Allah gafarta, misali irin wannan aiki da kake, kusan za mu ce ka ɗauki shekaru kana wannan aiki. Malam, a taƙaice malam ya ɗau shekara nawa yana wannan aiki?
Ka gaskiya ni gaskiya tun ina ɗan ƙarami na tashi da wannan baiwa, illa dai bayyana aikin ne bai bayyana ba gaskiya sai bayan rasuwar mahaifina. Sai ya bayyana aikin ya bayyana, don gaskiya ko da na shiga ɗan sanda na da abuna na shiga ɗan sanda ne, da baiwata na shiga. Alhamdulillah, kuma ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kullum ina nan da imani na, kuma har kullum ina nan da ibadata, ba na wasa da ibada.
Haka. Malam, za mu iya cewa wannan aiki na taimaka al'umma, musamman masu ciwuka irin jinni, jifa da Sauransu dai malam. Malam, ana samun wasu guntayen matsaloli wanda kwanaki can mun tattauna kan wannan firan. Akwai bara gurbi wanda suke fakewa da sunan malam. Suna cewa su ne malam baiwa daga Allah. Ta ina ake samun wannan matsala ɗin?
Eh to, ka san ku 'yan jaridu kun sha tambaya na kuma na sha yin bayani. Duk inda aka ce akwai abu original, sai ka samu an samu jabin shi. Kowa ƙoƙari yake yi ya kamo ni. So baiwan nan Allah yake ba da ita. Allah na iya tada baiwa, Allah na iya ba wani baiwa da ta ma, ya ba wani baiwa da ma tafi nawa. Saboda haka nan kuma in Allah ya baka ya baka, in bai baka ba kuma bai baka abun ba. So da yawa su ma al'umma masu wanda ake yaudara ɗin da laifukansu, domin huskar Malam Ibrahim Baiwa daga Allah dai ba ɓoye take ba a duniya. Don ba zan ce a Najeriya ba, tunda ina hulɗa da mutanen ƙasashe daban-daban. So duk shawarar da zan ba mutane shine, in dai a Kaduna ne ko kuma a Najeriya, kowane jiha kake ka zo neman Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Shi yasa kaga a katin mu ma mun riga mun yi hoto. Tun da daɗewa na riga na sa hoto na idan an zo guna. Mutum in ba wannan kati ya ga an bashi hoto ba a gidana aka zo ba. Secondly kuma idan mutum ya zo, kamar yadda na ba da address, in ka zo Kawo bus stop, hanya mai zuwa Rafin Guza, in ma da mota kake ka ce mai keke napep kai ni gidan Malam Baiwa daga Allah. In an zo gidan Malam Baiwa daga Allah za ga akwai signboard na guda biyu. Akwai nan hoton mahaukaciya, nan hoton mahaukaci, ga maciji a tsakiya. Kuma gidan akwai ƙofar masallaci a wurin. Kuma a signboard ɗin nan za ga an rubuta Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. To duk wanda ya ce maka ga gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah wanda ba wannan gidan ba, to ba gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah ba ne. Kuma ga lambobin waya na da ake ba da, kuma ga hotuna ana bayyana ni a TV, ana bayyana ni a
yanar gizo.
A yanar gizo daban-daban ana kuma gani. Su kaga kuma still dai ka san, kamar da na faɗa wani hira da aka yi da ni, ko karatu ne za ga wani ai ta karatu ai ta karatu amma ba zai gane ba. To haka na al'umma dole. Kaga yanzu lambar waya na wani zai kira, zai kama malam kaza kaza, ya ce kai wannan bayanin da kake yi fa ba waje na ka zo ba. Kuma still in ya zo ce wallahi malam ai wallahi na je na faɗa musu can ai kaza, kan ce to ai wannan kuma Allah dai ya shirya, amma dai yanzu ne ka zo jina. So mutane kuma su imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Gaskiyar magana shine in samun imani mai kyau yana ɗaya daga cikin abin da muke samun halaka. Domin idan mutum ya riƙe ibada shi, so zai samu sakamako mai kyau. Ala kulli halin rashin riƙe ibada nan, dan ni gaskiya ko je na aka zo da kan so duk lokacin sallah yayi, to mutanen da suka zo na kowa je ibada, to Allah ma ya taimaka ka akan abin da ka zo nema da abin da kake so. Amma ga mutum wani ma sallar bata dame shi ba, to ya za a imani ya zo maka? Kai kana so kuma Allah ya tausaya maka biya ma da buƙatar ka. In ciwo ne kana so a roƙi Allah, Allah ya sa ka warke. To.
To misali malam, idan muka duba kusan za mu iya cewa yawancin irin wannan matsaloli ta samun bara gurbi a irin wannan aiki naka an sha samu. Malam ya taɓa nasara ya kama irin waɗannan bara gurbi?
Eh to, ai in ka ce nasara, ai nasarori ma, nasarori Malam Aliyu, mun sha mu kama su, amma ka san ni ba zan iya sa a hukunta mutum ba gaskiya. Akwai wani ma da na taɓa kamawa da kaina ma, da motar mu muka kama shi. Ma'ana ni ce motar mu, yana da motar mu ta 'yan sanda. Muka je aka kama shi kuma saboda wata ƙarya da ya yi kuma aka zo. Wallahi ni dai bai yi wani musu ba, bai yi wani gaddama ba. Kuma na ga ɗan uwana ne musulmi, ni ce to wannan bai ma wannan sai ma ni tsaya da tunanin cewa ya ma aka yi ma zuciya ta samu sa aka kama shi, ai da ma in ƙyale shi tun wurin. Kuma ban bar wannan police ba sai na sa aka sake shi. To kaga da haka nan da yawa ma in suka yi kuskure din, wallahi sukan roƙe ni gaskiya. Malam da Allah mu ne da mu ci abinci, dan Allah ka yi haƙuri. Sai ce to ba ku amma da Allah ku nemi naku suna kusa.
Kuma malam, har zuwa yanzu ana samun irin wannan matsala ɗin?
Eh, ta yanzu mutane akwai wanda suke complain. Su kuma ce to Allah sauka kuma aka je aka nemi wanda ya hau sunan nawa cewa kaza kaza kaza. Sai ga kuma ya zama na yana ba da haƙuri, ya kawo abubuwa na tausayi, wani ma har ya ja ma ayoyin Alƙur'ani mai girma na haƙuri da sauransu. To kuma sai mu haƙura, sai kuma ce bai ƙara. To kaga za mu yi da mutane. Illa dai kawai dole ne irin wannan da Allah baka ɗaukaka gaskiya, Kamar da na faɗa kwanakin baya, in Allah baka mulki sai ka yi haƙuri. In Allah baka kuɗi sai ka yi haƙuri. In Allah baka wata baiwa wadda ba kowa mai ita ba, shi ma sai ka yi haƙuri. So dole ne mu ɗauki haƙuri, zama da jama'a dole sai haƙuri. Kaga mutum ne zai je aure, yana son tana son shi, a je a yi aure a zo a zauna, amma za ka wani lokaci a zo an saɓa. Ɗa za ka zo ka haifa amma ɗanka ne, wani lokaci kuma sai ɓata maka rai. So dole ne tunda abin haka yake, dole ne sai ka yi haƙuri da irin lalurorin mutane, kowa da irin, wani yana da hankali, wani bai da hankali, wani yana da tunani, wani bai da tunani, wani ma magana ma da zai gaya maka in ba ka yi haƙuri ba nan wurin sai ku ta faɗa. So
Malam, a taƙaice za mu iya cewa malam, yawanci na san malam yana ba da taimako musamman ga mata masu neman haihuwa. Kuma na sha zuwa nan da kuma masu larurori irin na ko ya zama ba sa iya magana, ko ya zama karatun mutum mahaddaci ne amma kaga karatunsa ya ɓace da sauran irin waɗannan. Sau da yawa malam in ya ba da irin wannan taimako musamman mata masu haihuwa da irin wannan larura da irin ta ɗaukewar hadda ko abin da ya kama da haka. Bayan shekaru ko wasu lokuta sai su dawo su ne malam godiya. Akwai wata kyakkyawar alaƙa ne? Me sirrin malam?
Eh to, sirrin shine an yi addu'a an gaya ma Allah, Allah kuma ya yarda ma wannan mutane suka samu waraka akan abin da ya kawo su. Domin da yawa ni akwai aikin ma da ni na manta ma ni shi. Sai ana neman haihuwa sai a zo a kawo yaro, sai in ɗauka ko yaron jinjirin da aka kawo shine mai matsala, ce ai abin da aka nema ne Allah ya bayar. So mata kuma masu neman aure, su ma sau da yawa an sha mata da miji a taho a ce an zo gaishe ni, har su mazan ma wani namiji ma sai ta neman aure abu auren ya ƙi yiwuwa. To kuma in Allah ya sa aka yi addu'a kuma Allah ya anshi addu'a aka ɗan taimaka, to sai aka kuma shi ma da izinin Allah shi kuma ya samu matar da ya aura. To irin wannan shi ma angon ya sha ɗauko amaryarsa a tafi a zo wajena a yi godiya.
Malam, da yawa zaka ga mata sai ka ji an ce aljana ko aljani, za mu ce mata, wasu mata za ka an ce aljani ya aure ta, ba ta iya samun yin aure, kuma ko da wani ya zo mai nema da gaske za ga abin yana lalata. Ko wacce na sani malam, sai a sa ranar aure sau uku huɗu sai aure ya lalace. Ya malam suke da irin wannan ayyuka ɗin?
Eh to Malam Aliyu, su mata iyayenmu ne, amma kaga hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Na sha yin irin wannan bayani kuma an sha yi man tambayoyi a kafukan watsa labarai da yawa cewa mace duk mai yawan hita da tsiraici bata natsu ba, tana barin tsiraicinta a waje, shaiɗanin mutum zai bi ta, shaiɗanin aljani ma zai zo ya kama ta. So sai ka ga ma auren ma na neman ma ya gagare ta saboda tana tare da shaiɗanin aljani. So in ba a yin picking out na shi wannan iskan da ya taɓa ta ba, to sai a ga shi kan shi wanda ya zo neman auren yau in ya zo gobe ya zo jibi zai gudu ba zai ƙara dawowa ba. Sai a yi ta yi irin haka har sau 10 a rasa sanin ma yaya aka yi. Wai ke me yake damuwa da ke? Me yake damuwa da ke? Sannan in ka bibiya kuma ita dai ba iska ba ce. Amma rashin natsuwan irin rashin ɗin ba a yi shi kamilalle ba, to iska sai ya zo ya taɓa ta. Ka gani? To irin wannan ya kamata mace musulma ta riƙe kimata, ta san ita musulma ce, ta riƙe addininta, ta rinƙa shiga irin na musulmi inda ya kamata domin kauce ma irin waccan matsala. Domin za ka ga mace ba ta haɗa ma bayi ma ba ruwanta da ɗankwali. Ko ka ga kawai mace ta zo kawai yarinya ta zo bata damu ba a al'aurarta a waje, kowa ma zai abin nan. Na gaya maka in akwai wani babba a gidan kamar wani yayanta wanda ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba, sai ka ga abin ya samu matsala. Sai ka ai mata magana sai ta ce ai kowa kabarin shi daban. Na sha haka mai na an sha man irin wannan tambayoyi na ina ba 'yan jaridu amsa irin wannan tambaya. Don haka ya kamata a ce ku mata 'yan uwanmu ne, ku kiyaye irin wannan shiga marasa kyau domin miyagun aljanu suna zuwa su shiga su yi katutu a cikin jikakunan ku, kuma mace yarinya ta rasa samun mijin aure.
Malam ya taɓa nasara a irin wannan aiki ɗin na wanda suke auren aljanu?
Ƙwarai da yawa mun yi, ya yi miliyan ma. Ni ban ma san ma adadi ba. Kuma abin shine ka san abin dace ne wadda duk Allah bai ƙaddarta ta samu miji ɗin ba, ba za ta taɓa samu ba, domin wata ɗin kuma an yi aiki ɗin iskan kuma zai barta.
Wata ɗin kuma ba ai aikin iskan ya barta, sai ta ci gaba ta yi continue da irin wannan shiga shiga. To iyayenta ma ba za ta yi magana su ba, sai ta ga kuma ita wani kwalliya ne, wani gayu ne suke yi. So za ka shi iskan sai ya ƙara dawowa. In ya ƙara dawo mata ita ce kuma shi kenan. Za ga wata ta kai shekara 35, 40 ba sami mijin da za a yi auren ba. Sakamakon shi wannan iskan ya hana ta.
To misali malam, akwai sau da yawa ana samun matsaloli, za ga wasu larura ta kama mutum, wani sai a kasa gane maita ne ko kuma hauka ne na aljani ko kuma hauka ne na daga Allah. Malam, ya kuke iya bambance maita da kuma kamun aljani da kuma hauka na gaske? Hauka in nace na gaske, na shaye-shaye kenan.
Eh to ai shi wanda ya shaye-shaye ai shi ya ja ma kansa ya haukace. Kaga kuma duk wani ibada da bai yi ba a lokacin ibada shi wannan kuma ya lara na shi da Allah. Akwai hauka da Allah subhanahu wataala zai jarabce ka, jarabta ne na Allah, Allah shi ya so, shi ya san abin da ya sa ma haka ka shiga wannan hali na hauka. Akwai kuma hauka na kamun wato aljani, misali sai a tura maka aljani don su taɓa ka don ka haukace, don a cinye maka dukiya, ko kuma kai maraya ne don a cinye dukiya saboda babanka ya rasu ya bar wasu abubuwa, ko kuma kana bin wasu al'umma bashi, to ya za su yi su rikita ka don ka kasa magana, bai zan baka cikin hayyacinka, ballantana haka magana haƙƙinka da kake bi. So mai tabbata nan duka shirka ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wani abu illa tsafi ne suke zuwa su yi da abin da kuma suke so Allah biya musu. To ga su ɗauka cewa wai aljanin ne ke yin wannan abin ke biyan buƙata. A'a, Allah ne. Komi har gani Malam Aliyu, komi har gani daga Allah ne. Amma Allah zai kama su da hujja ranar gobe kiyama, domin ko menene ka zo ka yi, idan Allah bai kaddarta ba, ba zai faru ba. Yau da za ka ɗauki dutse, ka ɗauki dutsen nan ka zo ka ce kai bari ma magana, ba ma dutse ba, yau ka ɗauki bindiga ce za ka zo ka harbe ni ka kashe ni. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaddarta kashe ni ba, za ka yi kashe ni ba. To amma idan Allah ya baka iko kashe ni, sai ka kashe ni, amma haƙƙin kashe ni da ka yi yana hannunka. Azaba, ma'ana Allah ya tanada maka azaba da zai maka ranar gobe kiyama. So haka nan duk abu da ka gani hukuncin Allah ne. Duk shirka da za su yi, wai su haɗa da wasu aljanu don a kama wani don ya kwanta su yi tsafi. Maita tsafi ne, maita shirka ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda iman da Allah baya harkar maita, tsafi ne. Da haka nan Allah ya so ya kama su da hujja ranar gobe kiyama, sai su samu irin abin da suke so. Shikenan sai wani ya kwanta ba lafiya, gashi nan yau lafiya gobe ciwo, wani ma har ya kai ga wannan abin shine sanadiyar a rayuwarsa.
Malam ya sha karo da masu larura irin na hauka, ciwon hauka ɗin nan, da wasu irin ko jinnu ko wani abin da ya kama da haka. Malam ya taɓa karo ko kuma in ce ya taɓa yin nasara irin wannan ciwo na maita?
Eh, sometime akwai wanda za ga an kawo an musu wani shirka, kaga mutum ma bai ma iya tashi a gaban kuma an shayi. Ko kwanakin bana an kawo ta yarinya ranga-ranga, har ta fara sangarewa ma. So amma cikin ikon Allah kuma ni ne mata aiki a lokacin ma da ni aiki nan, alhamdulillah rabbil alamin, gaskiya na farin ciki da wannan aiki domin yana shi ma aikin nan na ji daɗin sa, domin ga alhamdulillah na aikin nan, baban yarinyar yana mai godiya, kuma yarinyar ta tashi ita ma tana ce man ta gode, ta gode, ta gode. So muna yawan samun irin wannan matsala hatta da su magidanta, su ma ana irin taɓa su ɗin nan, kaga an kwaso mutum an zo kullum gehe ciwo, baya ciwo, tsara ciwo, ashe an yi wani abu na mugunta irin na maitat na tsafi aka riƙe shi. So amma da ikon Allah kuma yanzu nan insha Allah za a samu waraka, kuma cikin yadda Allah za ga ya tafi kiliya.
To ya malam yake, wasu za su tsammanin ko malam yana kwantar da masu larura a wannan gida. Malam, ya bayanin admitin mutane yake?
To Malam Aliyu, na sha gaya ma al'umma cewa ni almajiri ne, ba mai kuɗi ba ne. So da yawa waɗansu za su taso daga jihohinsu don buƙatar ganin su ci to al'umma ku nemi masauki, ku nemi in kana da ɗan uwa a cikin garin Kaduna, to in wajen shi za ka je, to in kuma masauki za ka je ka nema, sai ka je ka nema. Kuma in adadin Kamar da gaya maka, in adadin mutum ya kai na lambar shi radda nake ganin al'umma ɗin, in lambar shi ya zo na sallame shi, to na sallame shi. Ni ba na aje mutane a kwantar da su har zuwa wani lokaci, gaskiya ba na haka. Sai dai lokacin da sallame ka, na sallame ka. In ma dare ya maka, in kana da nisa, to ka nemi masaukin da za ka samu ka natsu har zuwa wayewar gari, sannan ka je garin da ka fito da izinin Allah.
Malam, kamar dai wannan mun saba faɗa, amma malam zan so malam ƙara maimaita ranakun da malam yake ganin mutane.
Eh to, saboda yanayin aiki ina ganin mutane, ina zauna ina sauran koke-koken al'umma tun daga safe har dare, a ranar Asabar da ranar Lahadi su ne nake zauna ina sauran koke-koken al'umma.
To malam, mun sha samun wasu tambayoyi, amma zan so malam ya amsa wannan tambayar yanzu a shafinmu na yanar gizo. Shine da yawa malam mutane sun san aikin malam, aikin ɗan sanda yake. Sai mutane suna tambayar mu, malam, to yaya ran da aka ce malam ya taɓa samun transfer, kuma in malam ya samu transfer ya masu larurori za su yi?
To alhamdulillah rabbil alamin. Wato ita wannan baiwa wallahi sirri ne daga ni sai Allah da halicce ni. So nakan ji tausayin al'umma sosai. An sha yi mini, ai ni ma ma'aikaci ne, kamar da ka san ina ma kowa transfer haka ni ma ake min transfer. Ana ɗauke ni a kai ni can ko a kai ni can ko a kai ni can. To sai dai irin yanayin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala bani, duk wanda ya dibi darajar baiwar, to sai a dibi darajar al'umma, sai a tausaya. Domin wani abun kaga ni kaina kaga nauyi yakan ƙara mini, kuma wannan mutane ba yadda zan ga mutum cikin lalura zan ban taimake shi ba. Don haka nan ko ma ina aka kai ni, wannan taimakon na al'umma shi nake yi kuma sai na yi shi. To kuma in nace maka ɗan sanda ya ƙuntata mini kuma ɗan sanda ta ƙuntata mini akan wannan baiwa da Allah bani, wallahi na yi ƙarya. Tsakana da hukumar 'yan sanda sai dai addu'a, domin kowane lokaci su ma sukan mutunta ni. Wallahi manya na da abokanai na da na ƙasa gare ni, in nace maka hatta da wanda yake musulmi ma da wanda ba musulmi ba, in nace maka ga wanda ya wulaƙanta ni a cikin aikin nan, wallahi na yi ƙarya. Kowane lokaci ana bani girma na da Allah Tabaraka wa ta'ala bani, ni kuma ina ba su nasu girma da Allah Tabaraka wa ta'ala ba su. So da haka nan bana samun wani challenge, bana samun komi. Duk lokacin da lalura ta zo ko ina wurin aikin, su ma suna tausayi, tunda su ma 'yan sanda ai mutane ne, kuma su ma ai suna tausayi kuma suna da imani. Kamar da kake ganin kai ma civilian kana da tausayi saboda halin da mutane suke ciki, su ma 'yan sandan nan suna tausayi, suna da 'yan uwa. Haka da sukan so su ma in taimaki al'umma. Don haka ko ina wurin aiki ko da ofis nake, to za ga in an zo da mara lafiya akan so in je in wuri in je in taimaki rayuwa ta. So don haka nan ko ina aka kai ni akan so in je wannan wuri don in taimaki al'umma.
Malam, zan so mutane za su so malam ya bayani kan bambancin malam da kuma wanda suke aiki irin na bokanci.
Eh to, ai shi boka ai bai yarda da Allah ba. Shi boka sai abin da aljanu suka ce mishi, mu kuma Allah muke roƙo. Da haka nan akwai bambanci. Ba ni mancewa lokacin ban shiga aikin ɗan sanda ba, ina can wajen harkokin ba da maganuka na. To akwai wa'anda muka haɗu da shi, abokina ne. Sai ya ce kai malam baiwa, kai baiwarka ta Allah ce. Ni ko baiwa ta ba ta Allah ba ce. Da haka nan ni ta baiwa ta daban ce. Da haka nan ran nan sai nace to bari, ina wani gari, sai na tashi ni kai mai ziyara. Na ce bari in je wajen mutumin can, ya matsa min, ya matsa min, ya ce da Allah in zo in kai mai ziyara. To na ce da yake muna ɗan wasa da shi hakan ga. Muna ɗan wasa da shi hakan ga. Shi ni Bazamfare ne, shi kuma Badakare ne, ɗan Zuru ne. To kaga san tsakanin Zamfara da ƴan Zuru akwai wasa. Sai na ce to bari in je, ya matsa min ya ce wai har yanzu ban je ga kawai ina wulaƙanta shi. To sai na je sai na tarar yana wani aiki. An kawo wani magidanci hakan ga bai da lafiya. Sai na ga ɗauko wuƙa sai ya aza haka ya cika. Sai ce mara lafiya tashi ko Allah bai ɗauka, sai ya miƙe. Sai ce mika ma ciwo, sai ce babu da kai mai ciwo. Sai ce ka da ko Allah bai da ba za ka warke. Sai ce haba yaro, da izinin Allah ne. Sai ce to in dai da izinin Allah ne sai su malam baiwa. To har gobe kaga wani abun a yi shi shekaru da ɗan dama, amma Har yanzu idan tuna wannan abu, wallahi sai na dariya. Sai ce, a to kai dama haka ke ake? Sai ce, a to malam, ba na ma na ga maka ba. Sai ce, to kai baba, ka yarda da izinin Allah zaka warke? Sai ce, a yaro, ina da izinin Allah zan. Sai ce, ibo ruwa a kofi. Ni kuma ka ibo ruwa a kofi, ni addu'a, in ce a bashi sha. Ya sha, ce, baba tashi. Sai tashi. Me ka ba? Ce ba nake mai ciwo malam. Ya ce kai, ya ce to kai ne kai baiwa daga. Ya ce dama ai kai na ga maka wanda. To kaga har gobe wallahi aikin yana daga cikin ayyuka na duniya wanda nake alfahari su, nake jin daɗi.
To malam, abu na ƙarshe shine malam, za mu so malam ya faɗi lambobin da ake samun malam dai kamar yadda aka saba.
Ok, lambobin wayana shine 08034580596, 08034580596, ko kuma 08023740519, 08023740519. Wannan su ne lambobin da ake samu na da su. Kuma kamar ne bayani, zan ƙara bayani. Da Allah idan mutum ya kira bai samu na ɗauka bai min text message. In magana ne a WhatsApp, zai iya mana magana a WhatsApp, ina buɗe zan gani. Sannan idan mutum ya shigo Kaduna, wanda a wajen Kaduna da wanda ma yake cikin Kaduna wanda bai san wurin ba, idan ka zo kawo bus stop, hanyar nan mai zuwa Rafin Guza, so za ka samu masu keke napep nan gabas ga gada. Za ka samu masu keke napep hanyar nan mai zuwa Rafin Guza, ka ce su kake gidan Malam Ibrahim Baiwa daga da yake yanzu mai yawa ba amfani da mashin. So idan a kan mota haya ka zo, kana iya shiga keke napep ɗin su kai ka. Idan kuma motar kanka gare ka, to insha Allahu sai su shiga gaba ka bi su, za su kai ka ƙofar gidana. Inda za a gane cewa ƙofar gidana ne, a bambanta dai cewa wasu su ce ana ta kai su wurin da ba inda nake ba. So za ga gidana akwai signboard guda biyu, an rubuta Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Za ga akwai hoton mahaukaci a gefe da hoton mahaukaci da wani maciji a tsakiya. Za ga kuma an rubuta Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Wannan gidan shine gidana, kuma akwai masallaci a ƙofar gidan.
To malam, mun gode da wannan lokaci.